Muna roƙonka da idan kai sabon zuwa ne a wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe. Idan kuma ka daɗe a cikin wannan tasha, to ka danna mana alamar like. Bayan ka yi haka, kai ƙasa domin kai mana comment. Idan ka yi haka, sai kuma ka danna alamar share domin ka tura wa 'yan uwanka. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi mai suna Bardan Sadauki. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Bardan Sadauki kashi na 5. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Shi wannan kifi shine kifi mafi shaharar girma a duniya. Saboda tsabagen girman wannan kifi, ya kasance idan ya fito daga cikin ruwa, idan ya yi tsiri ya zuwa sama, ba a iya hango ƙarshen wannan kifi. Haka kuma wannan kifi yana da matuƙar haɗarin gaske, domin ya fi dukkanin abubuwa guda biyun da na gaya maka haɗari. Tabbas shi ko da kuskure aka samu idan ka taɓa jikinsa, to haƙiƙa za ka daskare, jikinka zai zama tamkar jini ya daina gudana a cikin jikinka. Haka kuma idan ya cije ka a take gurin zai riɓe, tsutsotsi su fara fitowa saboda tsabagen dafan da wannan kifi yake da shi. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Boka Salbayan ya ci gaba da bawa Hashamar labarin wannan kifi, inda ya ci gaba da gaya masa illar da wannan kifi yake ɗauke da ita. Boka Salbayan yake ce masa idan aka yi kuskure kuma wannan kifi aka samu akasi ya haɗiye ka, to haƙiƙa ka shiga uƙuba mai tsananin gaske, domin kuwa cikinsa zafi ne da shi tsananin zafi, saboda tsananin zafinsa ma har tururi yake fitarwa. Hashimar ya ɗan razana a daidai lokacin da Boka Salbayan yake bashi labari akan wannan kifi. Hashimar ya ɗan shiru na ɗan wani lokaci, sannan ya maimaita wa Boka da cewa kenan cikinsa zafi ne da shi, wajensa kuma sanyi. Boka Salbayan yake ce da wata dariyar ƙeta, sannan ya ce masa ƙwarai kuwa ɗan samari, zancenka haka yake, haka halittar kifin take. Hashimar hankalinsa ya yi matuƙar dugunzuma sosai, inda Hashimar ya ce tabɗi, lallai neman waɗannan abubuwa guda uku mallakarsu daidai yake da neman kare wanda yake da ƙaho. Boka Salbayan ya ƙyalƙyale da wata dariyar mugunta tamkar saukar aradu, har sai da Boka Salbayan ya yi dariyar nan ta ishe shi, sannan Boka Salbayan ya ci gaba da magana inda yake cewa Hashimar, ai idan wahalar ta tsaya a neman kare mai ƙaho, ai wannan ta kwana gidan sauƙi, abin ba zai zamo da wahala ba domin nema ina da shi. Cikin mamaki da rashin fahimta Hashimar ya kalli Boka tare da tambayarsa, ban gane me kake nufi ba Boka. Ko kafin Hashimar ya ƙarasa maganarsa, Boka Salbayan ya daki ƙasa tare da karanta wasu ɗalasumansu na tsafi. Nan da nan sai ƙasar gurin ta dare. Cikin ƙanƙanin lokaci sai wani kare ƙato ya bayyana a gurin, karen kore fatau, sannan idansa ƙwaya ɗaya ne a tsakiyar ka, sannan kuma yana da ƙaho a tsakiyar kansa. Don rashin tsoro irin na Sadauki Hashimar sai da ya razana. Ba Sadauki Hashimar kaɗai ba, hatta sarki da yake zaune a wannan guri sai da ya tsorata, inda ya tashi ya yi yunƙurin fita a guje. Nan da nan Boka Salbayan ya nuna sarki da ɗan yatsansa, inda wata iska ta fito ta zuƙo sarki ta dawo da shi gurin da yake ta zaunar da shi. Boka Salbayan ya haɗa hannuwansa guda biyu ya tafa tare da karanta wasu ɗalasumansa na tsafi. Cikin ƙanƙanin lokaci wannan kare ya ɓace daga wannan guri, sannan ƙasar gurin ta koma tamkar babu abin da ya faru a wannan guri. Jarumi Hashimar ya dubi Boka Salbayan tare da faɗin, gaskiya Boka kai ba ƙaramin shu'umi ba ne. Boka Salbayan ya yi wani murmushin jin daɗi dangane da yabon da Sadauki Hashimar ya yi masa. Hashimar cikin mamaki ya jijjiga kai tare da faɗin, hakika kai cikakken hatsabibi ne. Salbayan murmushi kawai yake ta yi a wannan lokaci saboda tsananin jin daɗi da yabon da Sadauki Hashimar yake yi masa. Daga wannan lokaci ne sai Sadauki Hashimar ya juya ya dubi Boka Salbayan tare da faɗin, ka yi min bayanin abubuwa guda uku da mutum zai mallaka ya gagari duniya, kuma idan ya mallake su zai iya mulkar duniya. To ni menene nawa a cikin wannan al'amari? Kuma menene alfanun hakan a tattare da ni?
Boka Salbayan ya yi wani murmushi tare da faɗin, "Hakika kai kaɗai ne da kuma Sadauki Zuhair na ƙasar Amfasada za ku iya nemo waɗannan abubuwan. Don haka Sarki Hantaru yana buƙatar waɗannan abubuwa guda uku. Sannan ƙarin abu na huɗu wanda yake da matuƙar muhimmanci a wurin Sarki Hantaru shine za ka kawo masa Gimbiya Sharsila ta ƙasar Nurul Islam, wadda da ita kaɗai ne sarki zai tarayya ya sami magaji. Hakika ya tabbata sai da ita ne sarki zai iya samun magajin sarautarsa. Idan ba ita ba, ko da dukkanin matan duniya za a tarawa Sarki Hantaru, to hakika ba zai taɓa samun magaji ba. Wannan shine babban abin da yake damun sarkinka, Sarki Hantaru, kuma shugabanka. Wannan ita ce babbar matsalar sarkinka." Sai a daidai wannan lokaci waziri ya ja numfashi tare da saukewa, inda ya ce, "Tabbas wannan ita ce babbar matsalarmu, kuma wannan zance haka yake. Don haka za mu haɗa ka da manyan sadaukai na wannan nahiya kuma diraku na wannan nahiya domin su raka ka su taimaka maka wajen nemo waɗannan abubuwa guda huɗu." Sarki ya ce, "Tabbas wannan magana babbar magana ce. Na yi maka alkawari idan har ka cika min wannan alkawari, to na maka alkawarin zan raba dukiyata biyu na baka rabi. Sannan kuma dukkanin garuruwan da nake mulki a cikinsu za ka zaɓi gari guda ɗaya wanda za ka zama sarki na wannan gari." Ko da jan haka Sadauki Hashimar ya ce, "Hakika na amince da wannan sharuɗa, amma ina so ku bani lokaci kafin wannan tafiya. Ina buƙatar zan gana da mahaifina, zan sanar da shi komai akan wannan tafiya." Ko da jan haka sarki da waziri sai suka amsa wa Sadauki Hashimar. Sarki ya ce, "Babu damuwa, idan kun gama magana da mahaifinka ka dawo, za mu tanadar maka guzuri wanda zai ishe ku ku yi wannan tafiya har ku je ku dawo. Sannan kuma Boka Salbayan ya ba ku bayani a inda za ku sami waɗannan abubuwa guda uku." Jarumi Hashimar ya amsa da cewa babu komai, ya gode. Daga nan ne suka yi sallama da sarki. Jarumi Hashimar ya fito daga turakar sarki, inda ya nufi hanyarsa ta zuwa gida domin ya je sanar da mahaifinsa wannan gagarumar tafiya wadda ta taso masa babu zato babu tsammani. Wannan kenan. A can kuwa birnin Kinshasa, birnin Sarki Makazu wanda ya rubuto wasiƙa ya zuwa gurin Sarki Nawas, sarkin ƙasar Nurul Islam. Bayan da 'yan aike suka koma ya zuwa ƙasar Kinshasa, kai tsaye fada suka dosa, inda suka je suka tarar ana tsaka da zaman fada a daidai wannan lokaci. 'Yan aike suna isa cikin wannan fada suka faɗi a gaban sarki suka yi gaisuwa tare da jinjina a gaban sarki. Bayan sun gaisar da sarki ne suka ɗago suka ci gaba da gaya wa sarki saƙon da Sarki Nawas ya turo su da shi. Ko rufe bakinsu ba su yi ba, Sarki Makazu ya zaro wata takobi wadda take sakaye a ƙugunsa a kodayaushe domin jiran ko ta kwana. Ba a yi aune ba sai gani aka yi sarki ya fille musu kai, nan take sun faɗi matattu. Sarki Makazu ya ci gaba da magana cikin hasala da kufula yana cewa, "Mutuwa ita ce tafi dacewa da mutane irinku waɗanda za a ci mutuncin sarkinsu a gabansu tare da mutuncin mulki na a gabanku. Ba ku iya ɗaukan matakin komai ba." Sarki Makazu ya ci gaba da zagaye gawarwakin waɗannan bayi nasa yana nuna su da wannan takobi. Ya ci gaba da magana inda yake cewa, "A gabanku a ci mutuncin masarautarku da sarkinku, ba ku iya yin yunƙurin komai ba." Cikin hasala Sarki Makazu yake magana, "Haka ita ce makomar duk wanda ya sake zo min fadata da irin wannan saƙo. Haka ita ce makomar duk wani bafada da ba shi da kishin masarautarsa." Sarki Makazu ya sake jan wani numfashi tare da zazzaro idanu, inda ya ci gaba da magana yana cewa, "Na rantse da wuta a bar bautarmu da gaskiya sai na mayar da birnin Nurul Islam kufai. Sannan kuma sai na cire kan Sarki Nawas a gaban ‘yarsa Gimbiya Sharsila, sannan kuma na aure ta, ko da tana so ko ba ta so." Sarki Makazu ya juya ya dubi dakarunsa waɗanda suke tsaye a bayansa ya ci gaba da magana cikin fishi, inda yake cewa, "Daga yau na bada umarni a gare ku, dukkanin dakaruna su tafi su je su yi shirin yaƙi." Sarki ya ci gaba da magana cikin fishi tare da faɗin, "Ku tafi, na sallami kowa." Daga nan ne fa dakaru aka tafi aka fara shirin yaƙi, masu gyaran silke na yi, masu washin takobi na yi. Sun ɗauki kimanin kwana 3 suna shirye-shirye kafin suka kammala shirinsu. Yau fadar Sarki Makazu cike take da jama'a danƙam. Dakarun Sarki Makazu ne suka zo suka cika fadar. Kowannensu ya shiga shigar yaƙi, sun sanya silke tare da hulunan ƙarfe. Aƙalla sun kai su kimanin 200,000. Hulunan ƙarfen da dakarun Sarki Makazu suka sa su lulluɓe ilahirin fuskokinsu. Babu abin da kake iya gani a jikinsu in ba ƙwayoyin idanunsu ba. Bayan wasu 'yan bayanai da Sarki Makazu ya yi musu, sai aka buga kugen yaƙi. Nan da nan suka fantsama suka fita suka fara tafiya.
Ketawa suka yi cikin tsananin sunkurin daji. Idan ka hangi rundunar su suna tafiya, kai ka yi zaton wata rundunar baƙaƙen aljanu ce. Ƙura ce kaɗai ta turnuƙe sararin samaniya, ba a iya ganin komai sai dai wannan ƙura ita kaɗai ake iya hangowa. Wannan kenan. Sadauki Hashimar ne rungume da mahaifinsa yana zubar da hawaye a yayin da ya gama bashi labarin yadda suka yi da su sarki da kuma Boka Salbayan. Cikin shekar kuka mahaifin Hashimar ya ci gaba da magana yana faɗin, ya kai ɗana, hakika tun kafin na haife ka na san da wannan tafiya, kuma babu makawa sai ka yi wannan tafiya, domin kuwa kai ne cikakken wannan jarumi, kuma kai ne gwarzon da ake jira, kai ne sadaukin da ake jira wannan lokaci. Don haka wannan tafiya a kanka ta ɗamfaru, ba ni da yadda zan yi na hana ka wannan tafiya. Abin da kawai ban sani ba dangane da wannan tafiya shine ban sani ba za ka dawo ko ba za ka dawo ba. Ba ni da ikon dakatar da kai daga wannan tafiya. Sai dai kawai na yi maka fatan alkhairi idan da rabon za mu sake ganawa, idan kuma babu rabo to shikenan. Yana gama faɗin haka ya sake fashewa da kuka. Cikin shekar kuka mahaifin Hashimar ya ci gaba da magana yana cewa, abin bauta ya haɗa fuskokinmu idan da rabon mu sake ganawa. Ina yi maka fatan nasara ya kai wannan bardan sadauki. Muna ƙara roƙon ma'abota wannan tasha tamu ta Algaita Media da su riƙa yi mana comment da liking. Wannan shine zai kawo ci gaban dukkanin bidiyon da muke sakawa, shine zai ƙara mana ƙarfin gwiwa. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu. Muna sanar da ku cewa wannan littafi sakamakon muna sakawa tare da wani littafi. Za mu riƙa saka muku shi daga nan zuwa bayan kwana biyu har zuwa lokacin da za mu kammala wancan littafi. Da zarar mun kammala, in Allah yarda za mu ba shi cikakken lokaci kamar yadda muke ba kowane littafi.